Wannan matashiya Hajara Ibrahim Ɗan Azumi ta samu kyautar naira miliyan 5 daga gwamnan jihar Gombe bayan nasarar da ta samu a makon da ya gabata na lashe gasar Alkur'ani ta duniya da aka gudanar a ƙasar Jordan, wanda ta gwabza a tsakanin ƙasashe ɗaiɗai 39. Hajara Ibrahim Ɗan Azumi, wacce 'yar asalin jihar Gombe ce, ta samu wannan kyauta daga gwamnan jihar ta Gombe, wato Muhammad Inuwa, wanda ya bata kyautar naira miliyan 5 tare da karrama ta da kuma yi mata kyautar kujerar haji. Inda kuma ya ƙara da kyautar naira miliyan 5 ga Islamiyyar da Hajara take yi, duka dai cikin nuna farin ciki da jin daɗi ga nasarar da ta samo wa Najeriya a waccan gasa da aka shiga, wanda aka gudanar da gasar tun a cikin watan da ya gabata, wato watan 2 kenan, Fabrairu, inda aka gwabza gasar karatun Alkur'ani tsakanin ƙasashe ɗaiɗai har guda 39 a tsakani, ciki har da Najeriya wanda Hajara ta wakilta. Inda kuma Hajara ce ta samu nasarar zama ta ɗaya a wannan gasar karatun Alkur'ani ta mata da ta gabata. Jin daɗin hakan ne ya sanya gwamna ya gudanar da wannan karramawa da kuma wannan kyauta. Da za ku iya tunawa, mun kawo muku labarin yadda Hajara ta samu nasarar wannan gasa da aka gudanar cikin karatun Alkur'ani da ta gabatar a wurin, kamar yadda za ku ji.
والذين يقولون ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. أولئك يجزون الغرفة بما صبروا ويلقون فيها تحية وسلاما، خالدين فيها، حسنت مستقرا ومقاما. قل ما يعبأ بكم ربي لولا دعاؤكم، فقد كذبتم فسوف يكون لزاما.
Hajara Ibrahim Ɗan Azumi kenan a karatun da ta gabatar da ta samu nasara a cikin waccan gasa a ƙasar ta Jordan. Wanda kuma yanzu haka a wannan rana ta Juma'a 8 ga watan 3 na shekarar 2024, rahotanni suka tabbatar da samun waccan kyauta daga gwamnan jihar Kasu, wato Muhammad Inuwa. Ci gaba da kasancewa da mu domin samun sahihan labarai kuma ingantattu. Sunana Fahad Kabir Mai Tata.